Adam A. Zango ya yi godiya ta musamman ga masoyansa da gudunmawar da suka bashi na yaɗa waƙarsa mai suna Dabo-Dabo. Fitaccen jarumi mawaƙi Adam A. Zango jarumi ne wadda yana da ɗumbin masoya a arewacin Najeriya da ma ƙasashen Hausawa. Kamar yadda jarumin ya saba, yana sa gasa a wasu waƙoƙinsa da yake sakewa. Wannan karo jarumi Adam A. Zango dai ya yi waƙa ne tare da mawaƙin ƙasar Ghana mai suna NT4, wadda waƙar ta yi farin jini ƙwarai da gaske, inda mutane da dama suna bin waƙar, suna ɗaukar kansu suna sanya a shafukansu na sada zumunta. Waƙar Dabo-Dabo dai waƙa ce wadda shi Adam A. Zango ya featuring ɗin mawaƙin Ghana NT4. Waƙar dai ta yi farin jini sosai ba ma a Najeriya kaɗai ba, har da ƙasashe da dama. Adam A. Zango dai ya yi farin ciki da haka, inda ya yi godiya ga musamman ga masoyansa da gudunmawar da suka bashi wurin yaɗa waƙar. Jarumin ya wallafa ne a shafinsa na Instagram inda yake godiya ga masoyinsa. Hoto ya wallafa da hoto a kai inda yake cewa: "Ina mika miliyoyin godiya ga masoyana akan irin gudumawar da suka bani. Ku ne kuka tura waƙar har ta shiga duniya fiye da yadda na yi tsammani. One love all of you guys." Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.